الحمد لله الذي أمات وأحيا، والحمد لله الذي يحيي الموتى، له العظمة والكبرياء والثناء والملك، وهو على كل شيء قدير. الذي تفرد بالجلال وبالبقاء، الذي سوى الموت بين الخلق درا. والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا محمد ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya raya mu zuwa wannan dare mai albarka, dare na ranar Alhamis wanda zai zamo 12 ga watan Shawwal. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam na da shekara 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan 4 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abubakar Siddiq a ba kenan ko, wanda yake wannan anguwa ta Makamano Extension kusa daga anguwan Zango a nan Federal Locus. Wannan shine zama na uku daga cikin jeren giyan karatuttuka da muka gabatar ko muke gabatarwa na muhadara na goron sallah wanda ke da alaƙa da aƙida. Kuma muna tare da ɗaya daga cikin manya-manyan zakakuran matasan sunna na wannan gari mai albarka, wannan gari na Bauchi, wanda muryan shi ya game ko'ina, ya sha zuwa masallacin nan, ko in ce ya taɓa zuwa masallacin nan ya gabatar da karatu. Muna tare da Dr. Jamilu Ali Waziri Jahun hafizahullah domin ya gabatar mana da wannan muhadara mai albarka. Yana ɗaya daga cikin ƙyanƙyasar Dutsen Tanshi Majalis. Wannan samara ce ta babban malamin musulunci na wannan ƙasa gaba ɗaya, Imam Dr. Idris Abdulaziz rahmatullahi alaihi. Wannan ɗaya daga cikin alkhairan da ya bari ne za mu kwankwaɗa karatu daga gare shi. Karatu ne na aƙida, don haka duk abin da za a ji to yana da alaƙa da ana so a ɗora mu ne akan aƙidar mu ta sunna. Sannan a karo ɗaya, a kuma a wannan a lokaci ɗaya kuma za a yi raddin bid'a. Za a yi bayani akan sharrin 'yan bid'a da yanda suke shigo da abubuwa na ƙarya su ce yana da falala. Abu ne wanda bai tabbata cikin Alƙur'ani ko sunna yana da falala ba. Amma saboda dama aƙida ko addini na 'yan bid'a na 'yan ɗariƙun nan an gina shi ne akan ƙarya da ƙarairayi da shan zuciya da abubuwan da ba su da tabbas. To abin da ba ya da dalili cikin Alƙur'ani ko sunna sukan kawo shi su ce yana da falala. To wannan kuma yana ɗaya daga cikin alguluwu fiddin, wuce iyaka. Allah maɗaukin sarki ya ce wa manzon sallam fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadagaw. To Allah ya hana mu, shi yasa za mu zo mu ji meye musulunci ya tabbatar game da dukkan abin da za a ce yana da falala. To dole ne ya zamo yana da dalili cikin Alƙur'ani ko sunna. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah maɗaukin sarki shi ya tabbatar mana cewa shine mafi alkhairi cikin mutane. Ba wai ra'ayinmu ba ne wannan, ko ba wai ra'ayin manzon sallam ba ne, a Allah ne ya tabbatar, ya zaɓe shi, ya zamo a shi manzo ne wanda yake mujtaba ko Mustafa, an zaɓe shi a cikin mutane, sannan a cikin annabawa an zaɓe shi. Alal itlaq shine khairu khalqillah. To kaga wannan kana da dalili da zaka buga ƙirji ka ce manzon sallam shine mafi alkhairin mutane. Domin hadisi na Abi Huraira ko da Anas dan Malik yake cewa ana sayyidu waladi Adama yawmal qiyama wala fakhar. Ni ne shugaban ƴaƴan Adamu a ranar tashin alkiyama, wannan ba alfahari nake yi ba. Haka nan sahabbansa suna da alkhairi, suna da falala. Kaga wani wannan ya tabbata cikin shari'a. Manzon sallam hadisin Imran dan Husain da Abdullahi dan Mas'ud yake cewa khairul quruni qarni thumma alladhina yalunakum thumma alladhina yalunakum. Kuma Allah madaukin sarki yayi yabo a gare su, ya zaɓe su. To kaga wannan duk wani abu da zaka ce yana da falala in bai samu dogaro cikin Alkur'ani ko sunna ba, to wannan kawai magana ne ta ƙarya, ba ta da madogara, ba ta da dalili, za a iya watsi da ita. To shine abin da zai karantar da mu a wannan yammaci mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya malam ya daidaita masa halkensa.
Kuma ya ba mu ikon aiki da sauraron abin da zai karantar da mu a wannan masallaci mai albarka. Tafaddal ya Sheikh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Laraba a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abubakar Siddiq, a wannan anguwa mai albarka, domin gabatar da muhadara na goron sallah, wanda cikin hikima na Allahu subhanahu wa ta'ala an gabatar da karatun a baya daidai lokacin da aka yi alkawari akan ya kamata a gabatar da karatun, sai wani jarrabawa da waƙi'a ya zo mana, shine na rasuwan babban malami kuma uba a gare mu, shine Ashekul Allama Dr. Tauhid Dr. Idris Abdulaziz. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya yi masa rahama, Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci bayansa, kurakuransa Allah maɗaukakin sarki ya yafe masa. Ina amfani da wannan dama wajen isar mana da saƙo gaba ta'aziyya, saƙon ta'aziyya gaba ɗayan mu. Wannan mutuwa ne da ta shafi kowa da kowa, ba iyaka mu ɗalibai ba da sauran ƴaƴa da ƴan uwa da kuma makusanta ba. Mutuwa ce da ta shafi kusan dukkanin wani mutum musulmi mai kishin addinin musulunci, ba halakakke ba. Ka san halakakke baya hangen ina ake hange shi. Yawa, to Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama. Muhadaran da za mu gabatar, insha Allahu ta'ala, za mu yi lakca ne mai taken bid'a da sharrinta a cikin al'umma. Dan ita bid'a musiba ce a cikin al'umma. Bid'a ita ce sharrin da ba ta bari al'umma su motsa su kai matudun na tsira. Bid'a ita take hana mutane motsi akan abin da ya dace. Bid'a ita take dakatar da komi da ka sani na abin da ya shafi al'amuran addini da kuma wato ainihin al'amura na rayuwa. Saboda haka shi yasa muna faɗa da babban murya, ya kamata 'yan bid'a su gane, su suna zata ana faɗa da bid'a ne don wai su 'yan bid'a ne. A'a, muna faɗa da bid'a ne, muna yaƙanta saboda matsayinta na sharri da kuma musiba a cikin al'umma. Idan za ka iya tunawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara da man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarninmu a ciki, an mayar masa. Wannan magana manzon Allah sallallahu alaihi ya yi ta a lokacin da babu dan bid'a. Saboda lokacin da manzon Allah yake rayuwa, sai ka duba ka gani wata bid'a ake yi. Babu ita, amma manzon Allah ya faɗe ta. Malaman tarihi suka tabbatar da cewa bid'a ta fara naso ne a cikin al'umma bayan rasuwan manzon, bayan hijira da shekara 37. Daga wannan lokacin bid'a ta fara bayyana. To kaga kenan ashe su ƴan bid'a ya kamata su kwantar da hankalinsu. Yau inda dukkanin ƴan ɗariƙan Tijjaniya kafatan, ƴan Ƙadiriya kafatan, ƴan ƙur'ani zalla kafatan, inda za a samu ƴan shi'a kafatan duk su duƙufa su dawo su ce mun bi tafarkin sunna, alkitabu wa sunna kawai za mu bi, babu shakka ba za mu fasa yaƙan bid'a ba. Su abin da ba su gane ba kenan. Ba za mu fasa ce bid'a bid'a ba ne a nisance ta. Ba muna yaƙan bid'a ba ne dan kai ɗan ɗariƙa ka gane ana yaƙanta dan kana matsayin ɗan ɗariƙa ba. A'a, muna yaƙanta ne a matsayinta na kana yin ɗariƙa, muna yaƙanta kuma a matsayinta ta bid'a tana cutar da addini. Haka ɗan shi'a, haka ɗan ƙalaƙato, ɗan da'awan Ƙur'ani zalla.
Haka kuma ya kamata ɗan Ƙadiriya ya fahimta. Babu wata rana wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ya gabatar da abu ya ce fa inna kulla muhdasatin biɗa wa kulla bid'atin dalala. A lokacin akwai yan biɗa ne? Amma kuma yana gargaɗi wa mutane a cikin khutbatul haja nashi. So saboda haka wannan ya saka za mu yi dubi zuwa ga wannan biɗa da ake ta tataburza a kanta, saboda biɗa ita ta cutar da addinin musulunci. Biɗa ita take mai da addini baya. Duk wani musiba da ka gani yana ƙarƙashin wannan biɗan ne da take yawo. Shi yasa kake ganin ba a shiru a kanta. Kuma sai ka ce me yasa muka fi matsawa biɗan ɗariƙa? Saboda ita ɗariƙa illata mu da ta yi shine duk wani ƙungiya ka koma ka je ka yi tunani ka gani, duk wata ƙungiya ta ɓarna daga jikin kusan ɗariƙar Tijjaniya take fitowa a daidai wannan lokacin. Najeriya a matsayinta na Najeriya a lokacin da ba a san Shi'a ba, Brothers ta zo ta, waɗanda suke jagorori da wanda aka kwasa burbuɗi ne na mene? Na 'yan ɗariƙa. Daga ciki aka kwasa, Shi'a ta kwashi nata. Kala Kato Mai Tatsine da ya zo, daga ina ya kwasa? Daga cikin 'yan waye kwasa? 'Yan ɗariƙa. Daga cikinsu ya kwasa. Yanzu haka da aka je aka dawo da'awan Ƙur'ani zalla, su waye fasinjoji mafi girma da aka fi iba? 'Yan ɗariƙa. 'Yan ɗariƙa ne. Kai yalla da 'yan da'awan Ahmadiyya, da akwai masallacin 'yan Ahmadiyya, 'yan addinin Ahmad Gulam a garin nan. Wallahi na san kusan mutum biyu waɗanda su ma kansu daga cikin ɗariƙa suka fita suka koma can. So yanzu idan aka ce maka ka cire ɗan ƙalaƙa to ɗan da'awan Ƙur'ani zalla mutum ɗaya a angonku wanda ka sani, wanda ɗan izala ne shi ko Ahlus sunna ne wanda ya koma can, sai ka yi bishiƙil anfus ka iya kawo ɗaya. Amma duka idan ka koma kai tunani sai ka ga burbuɗi ne na mene? ‘Yan ɗariƙa daga nan ake kwasa. Ashe mamba'in fitinan, mamba'in musibar wayannan dujalan biyu ne. Dujal Shehu Tijjani, dujal ɗin wannan zamanin kenan. Iblis Shehu Inyasi. Kaga wayannan mutum biyun su ne sharrin wannan al'umma. Duk wata fitina da ka ganta tana yawo ne ƙarƙashin inuwan wayannan mutanen. Yau in ka ji ana ce ma wani Allah da abin suwaye ne? Su ne. Yau ka ga mutum yana ce maka shi ba manzon Allah ne, da abin suwaye? Shi ne. Yau mutum ya zahara ya ce maka salatul fati ta fi salatin annabi, da abin suwaye? Wannan dujalan biyu ne. Dujal Shehu Tijjani, Iblis Shehu Inyasi. Wayannan mutum biyun da kake kallo su ne sharrin wannan al'umma. Saboda haka ka tsaya tsam ka gani. Tunani a yau da kaga kai da kanka a matsayinka na ɗan boko da kaje kai karatu, ko kuma kake da masters ko kake da PhD ko kaje ka karɓo professorship ɗinka a wata jami'a ta daban, akan tsari na harkan abin da ya shafi engineering ko harka ta ƙere ko harka ta ƙere-ƙere ko harkan likitanci, wallahi in ba dan sharrin biɗa ba a yau da yalla da tunanin ƙiran jirgi malaman musulunci ne za su kawo shi. Amma ko ka san biɗa ita har ta hana malaman musulunci tsayawa su yi tunani su kawo hanyar da za a yi creating ɗin jirgin sama, hanyar da za a yi creating ɗin jirgin ƙasa, hanyar da za a kawo injuna, hanyar da za a dinga ciro ma'adanai daga cikin ƙasa. Biɗa ce wallahi. Kai ka tsaya ka yi tunani malam, ka duba littafin Tarihu Dimishka, ka dubi tafsirin Imamul Qurtubi, littafi ɗaya ne malam, mutum da kwakwalwansa da tawada a ɗakinsa zai zauna ya rubuta littafi volume 40, kowane volume ɗaya na ɗaukan fefofi 400, guda 40 da tsakar kansa. Wannan mutumin in ya ce zai tsaya ya yi tunani ya yi creating ɗin abin da zai yi tunani na ilimi, don Allah me zai rubuta? Ka yi tunani da kanka. Yau ka ɗauki Shekul Islam Ibn Taymiyya, Majmu'u Fatawa littafi ne kusan mujalladi 40 ko 35. Shi da kansa a jikin garu kawai na mene, na prison yake yin rubutu. Shekul Islam fa idan yayi maka rubutu na wuni ɗaya kana iya mai da ita littafi. Rubutun wuni ɗaya za ta zama littafi. Wannan mutumin dan Allah ka dubi irin ƙwaƙwalwa da tunani da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, inda a ce maka zai yi rubutu ne akan geography, zai ne akan psychology, zai yi ne akan sociology, zai yi ne akan kaza, dan Allah kana tunani me zai rubuta? To sharrin biɗa ita ta mai da addinin musulunci baya. Shi yasa mu biɗa tsakaninmu da ita zigidir ne.
Ba wani compromise tsakaninmu da biɗa, kamar yadda ba wani compromise tsakaninmu da ɗan biɗa. Wannan haka abin yake. Yawa. To shi yasa lokacin da kaga muna magana akan yan biɗa, muna magana akan sharrin biɗa, muna tuna illata mu da ta yi ne, muna tuna yadda ta mai da mu baya ne, muna tuna yadda ta wato ainihin mai da malamanmu suka zauna suka dinga mata hidima, ba su samu damar da suka yi rubutu akan harka na ilimin zamani ba. Ka ɗauki Imamul Farabi wanda ya rubutu akan pharmacy. Imamul Farabi shi kaɗai zai ɗauki ya ɗauki magana, yana magana akan abin da ya shafi kawai wayannan ganyayyaki yadda ake sarrafa su da sauransu. Kaza ya za ka yi ka juya shi ya koma kaza. Littafi fa ɗaya. Ka dubi littafin Dauda Antsaki, Ajabul Ajaib, akan abin da ya shafi ilimi, ilimi na mene? Ilimi na abin da ya shafi tsirrai da yadda ake juya su koma magani yau. Ka duba wayannan bayin Allah irin bai wanda Allah ya musu, in ba sharrin biɗa ba, inda a ce za su yi rubutu ne akan harkoki da duk wayannan abubuwan musulmai ne za su samar da shi. Saboda haka illar da biɗa ta mana illa ce wacce ba za mu taɓa mantawa da ita ba, da haka dole mu ɗauki mataki a kanta. Ba compromise, babu, babu, musamman akan wayannan dujalan biyu, Shehu Tijjani da Shehu Inyasi, su ne sharrin wannan al'umma, mafi sharrin wannan al'umman, wannan dujalan biyu. Dujal Shehu Tijjani, Iblis Shehu Inyasi. Duk inda ka je ka kewayo kaga ana ƙoƙarin rushe addinin musulunci, in ka koma ka yi tunani ka dawo, wallahi kansu zai koma. Duk inda ka je ka zago ka zago, za ka samu kansu abin yake komawa. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka wai mecece biɗa? Yaya kuma za a yi mu ƙaurace mata? Menene abubuwan da suke iya zama biɗa? Wasu abubuwa ne wanda ba su da alaka da biɗa. Wannan shine abin da nake son tattauna akan su. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Da farko, karman albid'a a yare idan aka ce albid'atu, Allah madaukakin sarki ya ishara akan wannan da faɗin sa badi'us samawati wal ard. Allah shine makagin sama da ƙasa ba tare da ya ga samfuri a wajen wani ba. Da abin da aka kage shi wanda baka ga samfuri a wajen waninsa ba, kai ne wanda ka fara yin sa, to wannan ka zamo badi'ul lahu, ka zamo kai ne ka fara kirkiran sa kenan. Sana Allah madaukakin sarki a kalma ta yare yayi ishara da ya faɗa wa manzo Allah ya ce kul, ka gaya musu, ma kuntu bid'an minar rusul, ba ni ne farkon wanda Allah ya fara turo a matsayin manzo ba, gabani na akwai wane? Akwai manzani da yawa. To ita biɗa a yare me ake nufi da ita? Malamai suna cewa ai ibtida'u shay wa sun'uhu, shine samar da abu ko ƙagansa ko ƙirƙiransa ba tare da an gani, la an misalin sabikin, ba tare da an gani a wajen wani wanda ya gabata ba. Hiya ma'khuzatun min al-bida'i, an ciro ta ne daga kalma na al-bida'u, ƙirƙiran abu, wa huwa al-ikhtira, shine ƙirƙiran abu ala ghairi misalin sabikin, ba tare da kaga wani wanda ya gabace ka kan wannan ba. Amma a shari'a menene abin da malamai suke yin magana akan biɗa? Biɗa malamai suka ce ma ahdasa fi din, shine abin da aka ƙirƙira aka sa shi a cikin addini. Ka saurara da kyau da ka ji. Khilaf ma kana alaihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, sabanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya rayu akan sa, wa ashabihi, da kuma sahabbansa, min aqidatin, na ƙudiri, duk wani ƙudiri wanda aka ɗaura ka a kansa wanda manzon Allah bai yi ba, aka sa ka ka ƙudurce salatul fati ta fi salatin annabi, to biɗa ne, kuma biɗa ce ta kafirci. Aka sa ka ka ƙudurce takalmin manzon Allah ya fi kowa, wannan ma ƙuduri ne na kafirci, dan baka da aya baka da hadisi akan wannan. Aka sa ka ka ƙudurce Allah na ko ina, wannan ma ƙuduri ne na kafirci. Aka sa ka ka ƙudurce ana ganin manzon Allah ya kaza tallama nama, wannan ma ƙuduri ne na kafirci. Duk wa'annan ƙuduri ne na kafirci. Shi yasa ni nake faɗan wani magana tana zafi wa 'yan ɗariƙa, amma dole mu gaya musu gaskiya kawai. Addinin musulunci daban, addinin 'yan ɗariƙa daban. Ka sama wa kanka sauƙi. Ba wani abu wanda musulunci ya zo da shi wanda ɗariƙa bata zo da kishiyarsa ba, wallahi babu shi. Ka ce mun kalman shahada, ashhadu an la ilaha illallah Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kowa na fatan ya zo mutuwa ya kare da wannan. To ita ce kalman da ake shiga addinin musulunci. To akwai kalman da ake shiga addinin Tijaniya da shi. Abin da zai tabbatar maka addini ne daban. Shehu Inyasi da ya zo mutuwa, wannan kalman ya ce a jaddada masa na shiga ina addinin ɗariƙa. Ya faɗa wa ɗan uwansa Ibrahim Sise, ya ce masa jaddada mun ɗariƙan Tijjaniya ya karɓe ta. Aka jaddada masa kuma ya karɓe ta. Ba wai addinin musulunci ba. So ka ji wannan. Saboda haka addinin ɗariƙa daban, addinin musulunci daban. Wannan zai sa ka samu wa kanka sauƙi kuma sai ka zauna lafiya. Allah ya sa mu gane. Min aqidatin, na ƙuduri ne, aw amalin, ko kuma aiki. Ta wannan gaban nake so ya kamata mutane su gane. Akwai mutanen da su suna ganin su ai su mutane ne na kowa da kowa. Za a zo ana magana a anguwanku, a wajen sayan kayan miya, a ƙofar masallaci ana hira, a majalisa anguwanku ana hira, sai a zo ana taɗi, kana buɗe baki sai ka ce baka da aƙida. Ya mu wai ku ƴan ba aƙida ne, to arne ne kai. Ya kamata ka san wannan. Duk mutumin da ya ce bayi da aƙida ya sani wallahi kafiri ne. Ya kamata ka san wannan. Saboda haka duk wasa, duk gigi, wai Hausa suna cewa bakin rijiya ba wajen wasan waye ba ne. Kada ka zo ana magana da kai ka ce a mu ba ƴan mu ba mu da aƙida mu, to arne ne kai. In dai baka da aƙida, arne ne kai. Wannan shine. Saboda haka ka tabbatar da aƙidanka, kai musulmi ne mai aƙida na musulunci, kai ba ɗan ɗariƙan Tijjaniya ba ne. Ka faɗa wa duniya ta san wannan. Baka aƙidan Tijjaniya, baka neman taimakon Tijjani, ba za ka nemi taimakon Inyasi ba, ba za ka nemi taimakon Abdulkadir ba. Idan ka shiga cikin fitina, taimakon Allah kaɗai kake nema. Wannan zai sa ka zauna lafiya. Amma wallahi tallahi in ka rasa wannan, ka koma wai dan a yadda da kai a ma'aikatanku, a sakatariyanku, a bankinku. Bid'a ya ce ibaratun, ya ce ita bid'a wani irin al'amari ne an fi'ilatin, akan wani aiki, tusadimu shari'a, wacce take cin karo da shari'a, ta daki shari'a ta wurgar da ita. Wallahi ba wani waje wanda zaka samu bid'a a wajen face sai tana faɗa da shari'a a wajen. Kaji tusadimu shari'a, tana faɗa da mene? Da shari'ar musulunci. Bil mukhalafati, wajen saba wa shari'a, wajen saba wa Allah, wajen saba wa manzon Allah. Yuqsadu bisuluki aw tujibu at-ta'ati alaiha bi ziyadatin aw nuqsan, ko kuma za ta yi ƙoƙarin ita wannan bid'an ta wajabta muku ku masu yin bid'an ku yi ƙari akan bid'an ko ku yi rage akan ta. Wannan shine abu mafi girma, abu mafi musiba, abu mafi tashin hankali akan abin da ya shafi wato ainihin bid'a. Ba za ta zo waje ba face sai ta gurɓata al'umma. Ba za ta samu waje ba face sai ta canja wa mutane addini, ta mai da su kan addinin da ba na annabi ba. Saboda haka ya kamata mu bata, ya kamata a bata ta yi numfashi? Bai kamata ba. Bai kamata a bar bid'a ba
Ƙwarai.
ko na minti ɗaya, bai kamata a bata ba. Shi yasa duk malamin da a cikin karantarwansa baya bayani akan bid'a, shekara ta fito har ta kare, ni a munafiki nake ɗaukan sa. Yawa, a ni ban ce ka ɗauke shi a matsayin haka ba, amma ni wallahi munafiki nake ɗaukan sa. Duk malamin da shekara da ta zagayo har ta kare ba dai taɓa yin magana akan bid'a ba, lokacin da ka tambaye shi yaya matsayin salatul fatiha, ce tafi ka je ka tambayi masu yi, munafiki ne kai a malaman. Kai munafiki ne, kai munafiki ne. Yawa, in za ka yi addini ka tsaya ka yi addinin ka. Yawa, kana neman yardan mutane ne, har abada ba za ka samu yardan su ba. Wannan shine. Yawa, wannan shine. A tambaye ka matsayin maulidi. Akwai malamin da aka ce an tambaye shi matsayin maulidi, Shehu Inyasi, da suka zo suka cika mana gari a nan. Lokacin da suka zo, Inyasi ya bayyana a kwata, Inyasi ya bayyana a shadda, ya bayyana a shara, ya bayyana a titi, ya shiga ɗakin matan aure, dama kwarto ne. Yawa, aka zo aka masa tambaya menene matsayin wannan, sai ya ce wai a je a samu malaman su a tambaye su. To munafiki ne kai, yaddan su kake nema, ko ba za ka samu ba, har abada ba za ka samu ba tsakaninka kai da dan bid'a.
Wallahi tallahi ba za ka samu yadda dan bid'a ba, kana bata kanka lokaci ne kawai. Yawa, saboda duk mutumin da addinin ka daban da nashi, har abada babu yadda tsakaninku da shi. Yawa, saboda haka a san ka, a san inda kake, ko da wasa kar ka dinga maganar baka da aqida, ka tabbatar da aqidanka. Kai musulmi ne mai bin addinin musulunci, mai aqida irin ta Ahlus sunna wal jama'a, ba wani maganar compromise, babu shi. Yawa, duk wanda zai soka ya soka, wanda zai bi ka sallah ya bi ka sallah a haka, wanda ba zai bi ka bai kama gaban kansa kawai. Shine a maganan addinin musulunci, a maganan aqida, ba wani maganan wani walan kelwa ko wani kwana, babu ita, babu wannan. Wannan shine. Allah ya samu wanye lafiya. Ibnu Usaymin rahmatullahi ta'ala lahu, ash-shaykh al-allama kenan, Imam Ibnu Usaymin at-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu, ya kawo wani magana mai kyau dangane da ta'arifin bid'a. Yace ita bid'a idan ka soce mata, at-ta'abbudu lillahi, wani bauta ne da ake fakewa da sunan za a bauta wa Allah ta'ala da shi, bima laysa alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai rayu akai ba, bai yi umarni da ayi ba. Baka gani ba? Ka san da yake yan bid'a mahaukata ne fa, ba su da hankali malam, wallahi. Shi yasa wani lokaci ka san idan kana rayuwa da mutum ka ɗauke shi a mahaukaci, zai zamo da ɗan sauƙi a wasu lokuta. In ba rashin hankali ba da dabbanci ba irin nawa, irin na yan bid'an kasan nan ba. Magana aka yi akan matsayin takalmin annabi, ku kawo hadisi kuka kasa kawowa, amma sai kuka buge da mene? Da taro. Wai yanzu sun yi creating ɗin ranar taron takalmin annabi.
Kuma abin takaici a garinmu aka fara.
Shine yawa. Kai idan ba kwakwalwan mutum ya juye ba, manzon Allah bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ba su yi ba. Duk rashin hankali in yasu da kake kallo, duk rashin hankalinsa da batan hankalinsa nan, bai taba tunanin wai aje wani rana wanda suna zai wai taron takalmin annabi, bai taba yi ba. Amma saboda mutanen nan ba su da hankali, jahilai ne, ba su san addini ba, suka zo suka girma wannan fitinan wa al'umma yanzu. To ita ce yawa, ita ce. Ka duba duk rashin hankali da batan basira da rashin hankali irin na shehun su attalihi ɗin nan, wannan attalihi da ta ga zuci din. Ka san ai haba, wannan ai mahaukaci ne malam, dama mahaukaci ne wannan. Yawa, duk rashin hankalinsa shi bai yi kirkirik taron ba, sai wasu mahaukata tukunna a gefe su ne za su kirkira. Allah ya shiryar da mu. To ita bid'a haka take, mafari ne da ake fara ta wai da sunan bautan Allah. To amma Allah madaukakin sarki ya riga ya sa musu iyaka. Ba abin da Allah madaukakin sarki sa tsatsauran mataki a kansa da kuma tsatsaurar azaba da ganin bone da nisan taka tare da manzon Allah a filin tashin alkiyama irin bid'a. Zaka zo ga manzon Allah kana kallo, mala'iku razo suna dukanka suna koranka. Manzon Allah ya ce innahum min ummati, wannan ba suna cikin al'umma ta ce a'a, innaka la tadri ma ahdasu ba'daka, baka san me suka kirkira bayan ka ba. Sun ce salatin annabi, salatul fati tafi salatin annabi. Sun zo sun ce takalminka yafi kowa. Sun zo sun kirkiri maulidin Inyasi suna tara mutane a wajen. Duk wayannan ma anzalallahu biha min sultan. Kuma daga baya Allah madaukakin sarki sakamakon da dai musu shine mene? Sai manzo Allah ya ce fasukan fasukan su je abun su. Sai ya nisanta su da rahaman Allah subhanahu wataala. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka Ibnu Usaymin yake fada, ya ce wala khulafa'uhu ar-rashidun. Sahabban annabi ba su yi ba, ba su taba amfani da irin wannan bautan ba, sai ka samu mutum sai je aikata irin wannan bautan. Allah ya sawake, Allah ka shirya da mu. Yace fa kullu man ta'abbada Allah bi shay'in, duk wanda ya bauta wa Allah da wani abu, kowane irin abu ne, lam yushri'ha Allah, wanda Allah bai shar'anta ba, aw bi shay'in lam yakun alaihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ko ya je aikata abin da manzon Allah bai aikata shi ba, wa khulafa'uhu ar-rashidun, haka khalifansa masu shiryarwa ba su aikata ba, fa huwa mubtadi'un, to sunansa dan bid'a ne. Shi yasa kaga kai a matsayin ka na Ahlus sunna ana cewa dan bid'a ko a jikinka, amma shi dan bid'an da yake yawon maulidi kana ce dan bid'a sai ransa ya ɓaci. Ba haka ba ne malam? Kai dan bid'a ne? Ina ruwanka da ita? Ba abin da ya hada ka da ita. Yawa, to duk wanda yayi wannan sunansa dan bid'a. Wannan shine.
Amma al'umurul adiyya, yace amma al'amura na al'ada allati wanda ake bibiyan su da al'urf, yanayin yadda al'adan al'umma aka same su akai. To idan in ka ji ana musu itlaki da kalma ta biɗa, to ana nufin biɗa a lugha ne, akan cewa babu su a zamanin manzon Allah. Kamar yanzu ka ga limami na Enugu, sai ka gan shi da mene? Da zaninsa. Limami na Enugu da zaninsa zai zo ya ja sallah. Kai yanzu ka sa zani a nan menene? Kaga ka taro mata ai. Wal urfu ma'amulun bihi ko idza warad hukumun min ash-shar'i sharifi lam yuhat. Shine. To akwai abubuwa na urfiya wanda ba sa cin karo da addini, addini baya yin fada da su, sai idan sun zo za su yi, sun taho a babin suna so su ci karo da addini, to sai addini ya hana su. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. To shine malam yake faɗa akan cewa duk abubuwan da suka kasance a babin urfiya, to shari'ar musulunci ba ta faɗa da shi, amma idan aka jingina shi zuwa ga shari'a, to shari'a za ta yi faɗa da wannan. Saboda haka malamai yasa suka kasa shari'a, suka kasa biɗa zuwa gida biyu. Akwai albid'a al'adiyya, akwai albid'a addiniya. Biɗa ta al'ada shine abin da ya shafi kabtida'il mukhtara'at alhadisa, kama kirkiri wasu abubuwa. Zamanin manzo Allah baraka ka fanka a masallaci ba, zamanin manzo Allah babu kafin irin wannan, babu AC, babu kaza, babu tiles, babu POP, babu wane ne, duka wayannan babu su. Idan ka ji mutum ya zo yana maka magana akan wannan, ai kuma masallacin ku akwai fanka, a to ka sallame shi kawai, jahili ne, aka sallame shi. Al aslu fil adati al ibaha, asali akan abubuwan da suka shafi al'ada, masallaci akwai fanka, kofan masallaci an yi na ƙarfe, kofan bayan gida na ƙarfe, kofan kaza, duka wannan ba su da alaka da addini ta fuskan samun lada. Da masallacin da take da zana da masallacin da aka mata POP, akwai bambanci tsakanin samun lada a cikin su? Babu. Dukan su sunan su mene? Masallaci. An gane wannan? Wannan kenan. To wannan ana kiransu da suna al'adat, asalin su al'ibahat ne. Akwai al'aslu fi dini. Al'aslu fi dini wato ainihin mene? At-tawaqquf. Asali akan addinin musulunci tsayuwa ake, kuma al-muharram ne, haramun ne sai ka samu nasi ya ce maka kayi kaza kafin kai. Yanzu ba za ka zo kawai ka tara mutane ka ce kawai ga wani rana wanda za mu zo mu yi bayani akai, sunan ranan ranan sahabbai, biɗa ne, biɗa ne, ba yi da bambanci da ranar maulidi. Ina fata an gane. Ga wani mako sai ka ce sunan makon makon sahabbai, to ba da asali a addini, biɗa ne. Ga wani mako sai ka ce wannan makon sunansa makon Qur'ani, to sunansa wannan biɗa. Ga wani rana amma sunan ranan mene? Sunan ranan Qur'an Convention, to biɗa ne. Yawa. Ga wani rana sunan wannan ranan sunansa wato ainihin sahaba day, to sunan wannan ranan sunansa biɗa. Za mu zo mu yi bayani a kansa. Saboda haka lasisin da ya kamata ku gane shine, ashe ana iya samun mutum zai zamo ahlus sunna sai ya kutsa cikin biɗa ma bai sani ba. To ashe da wannan zai sa a wannan gaban ka fahimta, a matsayinka na ahlus sunna me zai cire ka a cikin biɗa? Yaushe za ka samu aminity akan biɗa? Shine mene? Idan ka wayi gari ka san karatu, kana karatu. Yau ita matsayin sunna ba kamar ɗariƙa bane. Idan kana cikin ɗariƙa yi komi ba komi, matsayinka da ɗan ɗariƙa, Shehu Inyasi ya ɗauke maka komi, duk abin da kai daidai ne. Ina ba ta an gane. Yawa. Amma sunna yau a matsayinka na ahlus sunna sai ka ƙirƙiri rana, sunan ranan ranan masallatayya, to ɗan biɗa ne kai. Kana cikin sunna fa ma ka zama me? Ɗan biɗa wannan ranan. Saboda ka ƙirƙiri abu a cikin addini ka sa shi. Wannan abun ya kamata mutane su gane. Matasa da yawa da wasu suna zata cewa dan yanzu ni na ce ni ahlus sunna ne, shikenan kuma yanzu na samu immunity, ba dan taɓa zama ɗan biɗa ba. A'a, kana aikin biɗa ka zama ɗan biɗa. Ya kamata ku san wannan. Saboda haka yayin da ka sa rigan agaji na izala, baya gwada dan ka sa rigan agaji ba za ka yi biɗa ba. A'a, zai iya yiwa ka zamo rigan agaji na jikinka amma ɗan biɗa ne kai. Yaushe za ka zama ɗan biɗa? Idan ka yi aikin. Zai iya yiwa kai memba ne na izala, amma kuma ka zamo ɗan biɗa. Zai iya yiwa kai ɗalibi ne na Dutsen Tanshi majalisi, amma ɗan biɗa ne kai sosai.
Me ya za ka zama dan bid'a? In kai aikin bid'a ka zama dan bid'a. Wannan haka yake. Saboda haka a gidan sunna ba wani mutum da yake da immunity idan har ya aikata aikin bid'a ya koma dan bid'a. Ya kamata mutane su san wannan. Allah ya sa mu gane wannan kenan. Saboda haka asali akan addinin musulunci tsayuwa ake yi. Me yasa kake zuwa sallan azahar kai raka'a huɗu? Manzo Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan, manzo Allah ya bayani akan yanayin yadda za a yi, shi yasa kake yi. An gane? Idan da za ka zo a sallan azahar sai ka ƙara kai raka'a biyar, ka zamo dan bid'a kuma baka da sallah. Yawa. Wannan shine abin da ya kamata mutane su fahimta su kuma gane shi. Allah ya samu gane. Ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, ba mai kinta sai dan wuta sosai. Yawa, saboda Allah ya riga ya faɗa, ya izkumullahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin. Idan duk wanda ka gana kin Nana Aisha to ba mu'mini ba ne ba. Allah ya samu wanye lafiya. Nana Aisha take faɗa, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Tace duk wanda yake, manzo Allah ya ce duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin wannan addinin na al'amuran da suke gudana a cikin sa wanda babu umurnin mu a ciki, manzo Allah ya ce an mayar masa. Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Imam Nawawi ya ce ar-raddu huna, abin da ake nufi da ar-radd a nan wajen, ai bi ma'ana al-mardudu, an masa jifa da shi, an mayar masa, ba za a karɓa ba. Idan wanda ya yawo yayi taro na takalmin annabi, an mayar masa ko an karɓa? An mayar masa. Wanda ya fito yawon maulidi, an mayar masa ko an karɓa? An mayar masa. Wannan shine magana. Allah ya sa mu gane. Wannan ya saka Ibn Usaymin rahmatullahi ta'ala lahu ya ce akwai ƙa'ida mai girma a addinin musulunci ƙarƙashin sharhi wannan, ya ce yuhramu ihdasu shay'in fi dinillah, ana haramtawa ne mutum ya ƙirƙiri wani abu a cikin addini wanda zai sa shi, an haramta ne, an haramta ne fa. Kar fa ka ce fa za ka ƙirƙiri wani abu, an fa hana fa, an hana ne fa. Duk yadda kake kallon wannan abu mai kyau ne. Shi yasa muka ce taron da ake yi yayin kammala haddan Qur'ani a makarantun Izala da makarantun Ahlus Sunna, yadda yanzu ustazai suka mai da shi ya zamo tamkar addini, bid'a ne ustaz. Ustaz bid'a ne, ba addini ba ne. Ba addini ba ne. Yau sai dai ayi haƙuri fa, a karɓi abin yadda yake. Malam. Yawa. Yawa, malam ayi haƙuri yau.
Allah ƙara ma lafiya.
Eh, yau sai dai ayi haƙuri a karɓe shi yadda ya zo. Ustazai ku ji tsoron Allah. Wannan bid'a ta bid'ar duk yaron da ya haddace Qur'ani bai gama haddan ba a tunkuɗa shi a karɓi 10,000. Eh ustaz, a karɓi 20,000 a tunkuɗa shi a bashi takarda, bid'a ne. Waye sa ka taron? Waye ce ka mai da taron addini? Har idan uban yaro bai ba da kuɗin ba, a matsanta masa, a takura masa, an mai da abin ya zama tamkar addini, bid'a ne. Waye sa ka? Waye aike ka? Waye ce ka yi? Waye ce ka jingina shi da addini? Saboda haka ustazai a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Yawa, a ji tsoron Allah. Yawa, a ji tsoron Allah. Ku daina kirkiran abubuwa kuna sa su a cikin addinin musulunci. Ku daina kirkiran abubuwa ana sa su a cikin addinin musulunci. Musaffade da ustazai suka kirkira. Ustaz a zo da amaryarsa ta haddace Qur'ani, shi ma ya haddace Qur'ani, wane ajiye tilawa, wane ɗauka, waye ce addini ne? A zamanin manzon Allah ba ma da ta Qur'ani ne suka yi aure ne? Ubay ibn Ka'ab aka yi auren sa? Abdullahi ibn Mas'ud aka yi aure? Ustaz, ka ji tsoron Allah, ka daina kirkiran abu a cikin addini kana sa shi. Ustazai ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Yawa, ku ji tsoron Allah. Kuma wallahi ina tausayawa ustazanmu a wannan lokacin. Ka je ka karɓi kuɗin uban yaro Bai haddace Qur'ani ba, ka karɓi 10,000 ka bashi takarda. Wallahi tallahi kai zaka amsa wannan kwayirin a gaban Allah. Zaka amsa. Zaka amsa dan kawai bukatan kana so ka cika ji a ranar mene? A ranar sallaman ƴaƴan mutane. Wallahi zaka amsa gaban Allah. Mutum bai haddace Qur'ani ba ka bashi shahadatu zur. Shahadatu zur. Manzo Allah sai da ya faɗa, ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir as-salasa. Yace al-ishraku billah wa huququl walidain wa kana muttaki'an fajalasa. Ka san matsayin shahadatu zur kuwa? Yau ustazai sun mai da wannan abun ya zama biki a wajen su. Yaro kawai dan ubansa na da kuɗi zai ba da 40,000, zai ɗauki nauyin kawo mene? Kawo abin da ya shafi wato ainihin fiye wata, zai kawo lakasera, zai ɗauki kawo, zai ɗauki dama ne ya kawo musu kujeru, zai ɗauki ka dama ne ya ɗauki nauyin malaman islamiyya, ko malaman islamiyya ya tuya musu 50,000 duk ƙarshen wata. To ko ɗansa bai haddace ba sai an sa shi cikin mahaddata. Wallahi ustazai ku ji tsoron Allah. Shahadatu zur kuke rabawa ƴaƴan mutane da sunan ba su haddace Qur'ani ba, kuna ba su. Kun ƙirƙiri abubuwa kun cusa su a cikin addini wanda ba su da asali a addinin musulunci. Ihdasul amr fi shari'a, kirkiran abubuwa a cikin addini a sa su bid'a ne, bid'a ne. Saboda haka ji tsoron Allah, a karɓi abin yadda ya zo a haka, a gyara. Yawa, a gyara, a gyara. Allah ya samu wanye lafiya. Bid'a ta gaba, yawa, bid'an taro. An maida abin yana so ya zamto kaman wani addini. Da ka ga kusan malamai sun yi kafatan idan suka tashi yin tafsiri, da a rufe tafsiri sai an yi taro kaman biki. Wannan ma ba addini ba ne. A ji tsoron Allah malaman sunna, a ji tsoron Allah, a gyara wannan. A ji tsoron Allah. Kuma ana so a maida abun har ya zamo tamkar wani addini, rufe tafsiri ya zamto 27. Kowane masallaci ya kaga 27 sai an rufe. Ana taro 27 yau ranar taron rufe tafsiri. Ba addini ba ne ba. Ba addini ba ne. Wallahi duk silan da kake kallo a cikin addini ya zamo fitina, taro taro, biki biki. Biki, komi biki, komi biki. Wallahi zai zama fitina wa al'ummar musulmi. Kuma daga nan bid'a take shigowa. Daga nan bid'a take shigowa. Saboda haka a ji tsoron Allah a gyara wannan. Gyaran cikin gida ne. Gyara ne na cikin gida, a gyara shi. A gyara. Yawa, a ji tsoron Allah a gyara. Bid'a ta gaba, taron bid'a da ake so a maida ita addini, taron ɗaurin aure a cikin masallaci. Wannan ma bid'a ne, ba addini ba ne. Kuma yanzu matasanmu idan ba a karantar da su ba, wani wai har ransa ɓaci yake idan ya zo ya ce a bashi masallacin angon suna ɗaura aure, aka ce ba za a bayar ba. Sai ya tafi na kunkuni. Waye ce maka ɗaura aure a cikin masallaci addini ne? Waye gaya ma? Waye faɗa ma? Bid'a ne, bai da asali. Bai da asali. Ba wanda ya ce ka zo masallaci, ka zo masallaci an kwankwa ɗaura muka aure. Waye gaya ma haka? Ɗaurin aure mutum biyu za su yi a zauren gidanku. A falon babanka a ɗaura aure, magana ya ƙare. Yawa. Amma ku taro shi ku mai da shi addini cikin masallatayya, wannan bid'a ne. Kuma yana nan ne, gyara ne cikin gida, a gyara shi. Sai ka ga mutum yana ta ƙoƙari. Wani ustazu na haɗu da shi ya haɗa zufa, wai ya je neman dabino da abin nan, yana ta sauri da abin nan da minti ne. Yana ta sauri wai kar a tashi a santaral, ya je neman dabino da minti. Me ya dalili? Wai an masa aiguwa, gobe zai zo masallacin anguwarsu da asubahi. Waye ya ce maka in an maka aiguwa sai ka raba dabino da abin nan da minti? Waye faɗa ma addini ne? Waye faɗa ma? Waye ce ma a masallacin anguwanku in ka zo sai ka ba da dabino? Waye faɗa? Addini ne? Manzo Allah bai da ƴaƴa ne? Ƴaƴan manzo Allah nawa? Ƴaƴansa nawa?
Okay.
A cikin su akwai wanda ka taɓa ji wanda aka ce maka manzo Allah ya raba ma wani dabino a masallaci da asubahi dan an masa aihuwa? Ka taɓa ji? Ku daina wahalar da kanku. Kuna neman ku kirkiri abubuwa a cikin addini ku sa su wanda ba anzalallahu biha min sultan. Kuma Ahlus sunna ne suke wannan abun. Yawa, da yake taron suna uwar bari ta sa da ɗan izala da ɗan ɗariƙa duka yanzu an zo an daidaita. Yawa, in ka isa ka yi mana mudun shinkafa 1,800, auno mudu 20 ka yi taron a gidanka. Yawa, shine kaga da ɗan ɗariƙa da ɗan gargajiya da ɗan izala da salafiya duka yanzu an taru ba taron suna. Me dalili? Saboda shinkafa ta fi ƙarfin mutane. Yawa, ai ba dan Allah aka hakura ba, dan dole aka zo aka bi sunna. Yawa, dan dole aka bi sunna mala.
Shi yasa shi manzo Allah in ya hana ka abu, wallahi ka hakura. Ka hakura, in ba ka ba wahala da ka shiga. Yawa, ka je kana ta wahala, wai ka je neman dabino, wai za ka kawo masallacin angon kuwa ya aike ka. Bid'a ne, ba addini ba ne, bid'a ne. Saboda haka manzo Allah babu inda ya ce idan aka maka aihuwa sai ka zo ka kawo dabino ko minti masallacin ku, ba inda manzo Allah ya faɗa haka. In akwai kuma a kawo wajen. Gyaran cikin gida ne, mu ji tsoron Allah. Mu daina kirkiran abubuwa a cikin addini muna sa su. Su suka jawo addinin Kristanci ya juya. Warhabaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga'a ridwanillah fama ra'auha haqqa ri'ayatiha. Suka kirkira abubuwa suka cuccusa. Yau an wayi gari ga kristoci nan ƙalubale ta same su, a jefa musu tambaya da su da malamansu gaba ɗayansu da rayayyunsu da matattunsu su kasa gane amsansa. Yau in ka samu kirista ka ce masa kawo inda aka ce ka zo ka yi taron Christmas, babu, babu. Da shi da malaminsa duka babu wanda zai kawo. Ya kawo maka inda aka ce an haifi Annabi Isa 25 ga watan Disamba, babu. A Bible babu, babu, duka Bible, duka babu, duka Bible babu, babu malam. Daga Matta, Luka, Markus, Yohana duka babu. Yawa, bal ma malaman da suke ganin 8 ga wata aka haife shi suka fi yawa. To ka gani irin wannan. To da irin wayannan abubuwan ake shigar da abubuwa cikin addini, sai waye gari wata ran za ku zo ku asalin addinin da kuke kansa wallahi sai ku neme shi ku rasa. Shine sharrin bid'a. Saboda haka ya ƴan uwa Ahlus sunna, a ji tsoron Allah. Bid'o'i da aka kirkire su, bid'o'i da aka kirkira aka mai da su addini, ana tallan kai, in an tashi aure sai an yi gwaji, ba laifi ba ne. Me na tallan? Amma ta haddace Qur'ani yanzu tana da izu 60 kenan daidai, shi kuma ya samu 40, amma ya gama karatunsa a School of Nursing, yanzu ya dawo. Waye aike ka? Waye saka? A ina manzo Allah ya faɗi wannan kaje kai a wajen daurin aure? Waye saka? Waye aike ka? Irin waɗannan abubuwan su ake sa su a cikin addini, a zo a batar wa mutane asalin addinin su, su manta da shi, su kama wasu shirme na daban. So dole mutane Ahlus sunnan ma kansu suna buƙatan garan bawul, suna buƙatan garan bawul, su san asalin addinin ya yake. Baya buƙatan bakon abu. Addinin musulunci baya karɓan bako. Ka bar shi a matsayinsa na addininsa na al-islam, sai ka huta. Ina fata an gane. Saboda haka sai ku yi haƙuri, haka karatun yake. Kun san karatun tauhidi ba daɗi yake da shi ba, amma ya fi daɗi a zuciya. Yawwa, haka ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. To akwai wasu abubuwa guda shida wanda malamai suka tattaro su. Duk wanda yake so ya rayu lami lafiya, wa'annan abubuwa shidan ka riƙe su a cikin addini, da ka huta. Duk wata bid'a da wacce ta zo, da wacce za ta zo, da wacce ta wuce a baya, da wacce za a iya kirkira, da wanda malamai ulama'u daula za su iya kawowa. Ka san yanzu abin da Allah ya jarabce mu da shi, muna da ulama'u daula wannan zamanin. Kamar da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ya faɗa, ya ce ulama'u daula su ne malaman da su damuwansu kullum abin da zai faranta wa mutane rai shi suke karantarwa. Su ne ulama'u daula. To idan ka samu jarrabawa, ko ka samu jarrabawa ulama'u daula suna cikin ku, to wayannan abubuwa shidan ka riƙe su, zaka zauna lafiya. Duk malamin da ya bayyana, sashi a cikin wannan ma'auni shida. Duk iliminsa, ina fata an gane, duk aikinsa wa addini, sashi a wannan ma'aunin. In ka sa shi a wannan ma'auni guda shida ya sha, to ka riƙe shi, abokin tafiya ne. Idan ka sa shi a wa'annan ma'auni guda shida ya kasa ƙetare su, to ka dinga takatsantsan da shi. Duk iliminsa wallahi, kai takatsantsan da shi. Saboda lokaci ya zo, manzo Allah ya ga mana ya ati alan nasi sanawatun khadda'at, zai zo wa mutane shekarun da yake cike da maha'inta, malaman da ba sa tsoron Allah, jagororin da ba sa tsoron zalunci. Yana nan yana zuwa, kuma mun zo kusan muna lokacin. To ga sunan abubuwa guda shida, ka riƙe su su zame maka jagoranci duk inda kake a faɗin duniya. Duk inda kake a faɗin duniya, wayannan abubuwa shidan ka riƙe su. Fa khuzha bi quwwa, ka riƙe su da ƙarfi. Lokacin da ya zama na malamai wai jahilai ne suke iya yin hukunci wa malamai, da kaga an shiga uku. Iyaka godiyan da nake wa Allah subhanahu wataala, Allah madaukakin sarki ya wani fatahi ma wannan al'umma. Idan kuka lura, wani sanctuary muka shiga sabo fa yanzu. Sanctuary da muka wuce baya kamar shekaru 25 zuwa 30, in ka lura zaka ga mutane ko musu da malami ba sa iya yi.
Idan kuna da malami a cikin anguwanku, malam, duk abin da ya faɗa ko kuskure ne akai ake zama. Lokaci guda a wancan lokacin, malaman da yake malamai ne da suke taka tsantsan da duniya, suke ƙoƙarin neman halal ɗinsu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki wani irin mutunci da karamci da kima sai ya sa a zukatan al'umma a kansu. A wannan lokacin da malaman suka lalace, sai aka wayi gari jahilan gari su suke musu hukunci. Malami na fitowa yayi magana, kafin malami ma ya zo ya baje shi da Qur'ani da hadisi, kaji jahilai suna cewa kai wannan kawai son zuciyarsa ya faɗa, kai wannan kaza kawai ya faɗa. Wallahi wannan fatahi ne da Allah ya ma wannan al'umman, kuma sabon sanctuary aka shiga. Jili ne ta canja. Malaman Allah suna karewa, suna gushewa, suna tafiya, kuma Allah na buɗe kwakwalen mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya wadata mu da ganin gaskiya da kuma faɗanta duk ɗacinta. Wannan abubuwa shida ga sunan kaman haka, kuma zan yi sharhi akan kowanne. Abu na farko, duk abin da ya zo a addini ko aka ce wannan abun addini ne, ka duba sababinsa, sababu, ka duba jinsuhu, jinsin abun ya yake, ka duba ƙadruhu, gwargwadonsa nawa, ka duba kaifiyatuhu, ya ake gudanar da shi nawa, ka duba wato ainihin wa zamanuhu, lokacin yinsa ya yake nawa. Na shida, ka duba makanuhu, a ina ake yinsa. Abubuwa nawa? Wayannan abubuwa shida, duk abin da ya zo a addinin musulunci aka jingina shi aka ce addini ne, ka sa shi a wayannan ma'auni guda shida, za ka zauna lafiya insha Allah ta'ala. Bari mu ɗauki na farko, sababuhu. Duk wani abin da ya zo, ka duba sababin abin. Ay ayyakuna al'amal, wannan aikin da aka kawo shi, sababin aikin dole ya zamo muwafiqan lishari'a, dole ya dace da shari'a abun fi sababihi, wajen samunsa. Wadhalika bi an yaf'ala al-insanu ibada, mutum ne zai aikata wani aiki bi sababin li sababin lam yaj'alhu Allah ta'ala sababan. Idan Allah bai sanya wannan abin ya zamo sababi na aiki ba, duk kyawun aikin, ko sallah ne, to wannan sallah ta lalace. Wannan dalilin ne ya saka, in ba ku manta ba, akwai wata bid'ar sallah da aka kirkire ta a jihar Kano. In kuna iya tunawa, lokacin da ake rigima tsakanin gwamnatoci guda biyu, wani malami da ya tumbatsa ya sha bid'a yayi tatil, ya tara mutane ya ja su sallah, wai yana musu sallah da jam'i, wai Allah ya ɗaura gwamnatin da take ci. Sallah da ɗaya na fila yayi raka'a biyu, ya karanta Fatiha, ya karanta sura, amma wannan sallan da a tara mutane a biyu sabanin irin wayannan sallolin da suke tabbatatu a shari'a. Sallah na farko, sallar juma'a, a yi ta a jam'i raka nawa? Sallan idi na azumi ko idi na mene, raka'a nawa? Sallah na mene, na roƙon ruwa, raka'a nawa? Raka'a biyu. Sallan khusufi na mene, na wata ko na me, ita ma ana yin ta jam'i. Bayan wannan sai kuma mene? Akwai sallah bayan wannan? Sallan jana'iza, ai ta ba farilla bace, tana babin kifaya ne, ita babu ruku'i babu sujada a cikin ta. Muna magana kan salloli masu kifaya, masu nau'i na ruku'i da sujada a cikin ta. Sallan jana'iza an ba da dama tare mutane. In ba wa'annan ba akwai wasu. Yau sai ka zo ka kawo salatul haja, ka tara mutane a tsaki, sallah ne za ta karbu? Saboda sababin ta gurɓatacciya ce, ba ta da alaka da addini. Gashi ne sallah ne. Ina fatan kun fahimta wannan kenan. Saboda haka duk wanda ya kirkiri wannan to ya mene? Ya yi bid'a. Abu na biyu, mutum sai ya farlanta wa kansa duk lokacin da ya tafi kasuwa, idan ya dawo sai ce kafin ya shiga gida sai ya yi sallah nafila raka'a biyu. A ina ya samu wannan? Gashi dai ai ka gani, ba na abu ba ne, ba wace masa yi.
Shin ya dace da karantarwan annabi? Akwai hadisin da aka ce manzo Allah duk lokacin da ya dawo daga kasuwa kafin ya shiga gida sai ya sallah nafila raka'a biyu kafin ya shiga. To bid'a ce. To ba ta da asali. Gashi dai sallah ne, ka karanta Fatiha, ka yi ruku'i, ka yi sujjada, ka yi subhana rabbiyal azim, ka yi tahiyya, ka yi komi, amma kuma menene? Gurɓatacciya ne, lalatacciya ce. Saboda haka ya jama'a ya kamata ku gane duk abin da ya zo a addini sababinsa in bai dace da karantarwan annabi ba, to sunan abin lalatacce. Saboda haka shi yasa taron da aka yi na takalmin annabi gurɓatacce ne kuma bid'a ne a addini, saboda sababinsa bai da asali a addini. Taron da ake na maulidi gurɓatacce ne saboda sababinsa bai da asali a addini. Ina fatan kuna fahimta ai. An ji wannan? Wannan shine ka'ida na nawa? Na farko. Mu je na biyu. Ka'ida na biyu. Kafin mu je ka'ida na biyu, ce to me hukuncin sa? Duk abin da bai da asali ya ce to hukuncin sa shine fa huwa mardudun fi shar'i. Duk wanda ya an jefe shi da shi an mayar masa. Wanda ya yi an jefe shi da shi. Wanda ya bi wanda yake yi shi ma an jefe shi da shi. Saboda haka ko da ba kai ka kirkira ba, kai yi kai kamar yadda aka yi ta rigima akan taron Qur'an Convention, shi ba shi yayi ba, amma shi an ba shi kwangilan yi ne. To saboda haka da wanda ya yi, da wanda ya kirkiri a yi, da wanda zai je a yi, dukkaninsu an watsar musu, duk wanda ya bai da lada. Saboda mene? Sababinsa gurɓatacce ne a shari'a. Ina fatan kuna ganewa ai. Wannan kenan. To mu je na biyu. Misali na biyu shine jinsul amr. Zaka duba asalin al'amarin, abin sai ya dace jinsin yadda aka gaya maka. Ta yaya? Misali akan wannan shine kamar mutum a ce lahiya. Allah madaukakin sarki ya mana umarni da mu yi lahiya, fa salli li rabbika wanhar. Sai mutum sai ya je ɗauko doki. Cin doki haramun ne ko halal ne? Cin doki halal ne. Haka ne? Sai mutum ya je ɗauko doki. Gashi dai doki tana da mene? Kafanta biyu, kafanta huɗu. Sai je ka ya ɗauko doki, sai zo ya yanka ranar lahiya. Yana da lada? Ya yi lahiya? Saboda mai jinsin bai dace da jinsin da annabi ya faɗa ba. Manzo Allah da me ya ce ayi lahiya? Ko da raƙumi, ko da saniya, ko da mene? Ko da rago, ko da akuya. Ina fata an gane. To sai an samu jinsin ya dace. Saboda haka lokacin da ka zo da jinsi ba irin jinsin da manzon Allah ya koyar ba, to ba za a karɓi wannan abun ba, kuma an mayar maka da abunka. Hukuncin ka shari'a shine an jefe ka da shi, an maka watsi da abunka, amma watsi da abunka. Shi yasa yan taron maulidi jinsin su, yawon da suke yi, yawon da annabi ya koyar ne? Yawon da annabi ya koyar ne? Sai su ce ai suna cakuduwa, ai a aikin haji ma ana cakuduwa tsakanin maza da mata. To aikin haji ai manzon Allah ya koyar. Amma aikin haji akwai aya, duk wanda ya shiga aikin haji da niyyar mai fasikanci, wa may yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabi sa'ir. Allah madaukakin sarki ce wanda nufi ma idan kai an tanada maka azaba mai girma. To a ina aka samu na maulidi kuma fa? A ina yake? Ina na maulidi yake? Saboda haka jinsi sai ya dace. Idan jinsi bai dace ba, duk abin da kai shirme ne, duk abin da kai ya zama watsatse, kuma an watsar ma da abinka. An fahimci wannan? Wannan kenan. Saboda haka dole ya zama jinsin ya zama iri ɗaya. Shine ka'ida na nawa? Ka'ida na biyu. Ka'ida na uku, alƙadru, gwargwadon abun. Sai abun ya zama yana da gwargwado. Ita motar bid'a ba ta da burki. Idan ka shige ta za ta kai ka ne sai inda aka tsaya. Ina fata an gane. Kowa da yadda yake yi. Yawa. Kaga shi yasa akwai abin da za ka yi mahazuratul hajji wanda za su bata hajjinka. Akwai abin da za ka yi za a sa sai ka yi yanka na hadaya ko ka yi fidiya. Haka ne? To yau dan Allah mutum ne sai ya fito, mace ne ta fito maulidi, ta yi wankan maulidi, tana zuwa ta sa kayan maulidi, an zo ana taron maulidi, tana girgijewa a tsakiyar lokacin maulidi, sai haila ya zo mata. Me hukuncinta? Za ta yanke maulidin, taron maulidin ne, ko za ta ƙarasa taron maulidin? Ina kadar ɗin? Eh? Saboda mene?
Na'am malam.
Komai ba komai ba rana.
Ayi komi ba komi ba ne. Idan kuna kan abin hawan ku ku yi sallah. Ya aka yi aka koyar da sallah a wajen yaƙi, salatul khawfi, sallah ta tsoro, sallah. Wallahi dan bid'a in da ka sa masa bindiga bai da amsan wannan tambayan, wallahi bai da ita, ba shi da ita. Inda manzon Allah ya hana sallah saboda wata ibada ta taro, ya ce wai wannan taron ya sa ba za a yi sallah ba. In banda idi idan ta haɗu da juma'a aka ce in kayi ɗaya an ɗauke maka. In ba wannan ba, a ina manzo Allah ya ce saboda wata taro yanzu za mu yi in Allah ya yarda. Sai mutum ya zo sallan isha'i ta tabbata, manzon Allah ya yi ta raka'a huɗu, sai ya zo sai ya ƙara gwargwadon abin da manzon Allah ya yi, sai ya ƙara raka'a ɗaya ko ya ƙara biyu ko so ɗaya ko so uku uku, sai mutum ya zo sai ya ƙara ya yi so hurhudu, alwalansa ta yi? Mas'ala ta huɗu. Mas'ala ta biyar. Mas'ala ta biyar. Baki na uku muka karanta ko? Na huɗu. Na huɗu ita ce kaifiya. Kaifiyan abun da za bayar masa. Ina ka ce lau anna rajulan salla wa sajada qabla an yarka'a. Mutum ne ya zo yayi sallah. Shi aka ta dama arne ne. Ba musulmi ba ne. Kai kana ɗaukan dan kalaka musulmi ne? Dan me tatsi ne? Arne ne. Dan dawon Qur'ani zalla arne ne. Ba musulmi ba ne ba. Allah ya turo masa wahayi da ake masa da turanci ake masa, shi mala'ikansa Jibril da turanci yake zuwa yake masa wahayi. To wannan duk cire kuɗi mai ɗumbun yawa suna jawo al'ummar musulmi suna halakar da su. Kai hattara, Allah ya shiryar da mu. Saboda haka ka daina ɗaukan ɗan da'awan ƙalaƙato a matsayin musulmi. Dan ƙalaƙato jikokin madumarwa. To da kaga an fara haka, to in ka fito sake sallah, fita kawai ka zara kanka, ka bi arne. Daidai yake da ka bi kaci ne. Ya kamata a ɗauki miƙatin fita zaga gari.
Tarwan wata ko ranar.
Taron filin taron iskanci na Bauchi aka ƙwace ta. Taron iya shege da ake a Bauchi ake fusata Allah, Allah ya sa an ƙwace filin, an mana makarantar sakandare. Addini ba ne. Addini yana da makani. Ka ɗauki sallah sai da aka ba da lokaci. Wallahi duk abin da ibada ne da lokacinsa. Saboda haka ka daina wahala da kanka, duk abin da bayi da lokaci ba ibada. Yayinmu da iyayenmu da sauran sa'o'inmu, da yawa daga cikinmu a yau karatun addini ya kamata a samu wakilci duk gidan Ahlus sunna, ya kasance akwai yaron da ake sa tsammanin zai iya zama malamin addini. 15 kana kashewa a tam a daidai lokacin da makarantar islamiyya 3,000 kana ɓata rai wajen biya. Sai ya zo ya ce shi zai yi sallah kafin shigar lokacinta, ƙarfe 10 sai ya tashi ya ce zai sallan azhar. Yana da sallan? Sallah ina aka ce ka yi? Wacce take ina take Iran, ya je yayi yawon sa, ya je yawon banza ne. Yan Shi'a ya tafi ya je ya zagaye kabarurruka na su Khumaini, kabarurrukan da ake ganin na albaki. Akwai wani bawan Allah, duk lokacin da mu yi karatu na san yanzu haka yana kallon mu. Dan Kwatano ne. Shi ya kira ne yake ban labari. Shi a kabarin Annabi, wanda wallahi ba a yin sa ma gaba da yadda ake wa Annabi amini a kabarin Kaulaha. Ya je can ya ga kabarinsa, ya yadda ake packaging na ruwan Zamzam haka ake packaging na ruwa a wajen. Malam, yadda ake sayan kuɗin da zai kai ziyara wajen.
Ya sha wuya.
Amma a can Allah ya shirye shi. Tun daga nan da ya je gani ya ce haka Shehu Dakare, Gwaska Dakare ba haka yake ba. Gwaska Dakare na zama akan iska, amma tsafi ne. Ya biya ku. Ya ce wallahi an fara sa masa shubuha tun lokacin da ya fara bin karatuttukan Dutsen Tanshi, wallahi tun daga ne ya fara samun shubuha. Amma shubuhansa bai tabbata ba sai da ya je shi, saboda ya saba wa wajen da Annabi ya ce a yi. Ba a yin itikafi sai a masallacin Juma'a. Da haka idan ka je masallacin anguwanku, duk ƙarfin shehun ka kai a masallacin anguwanku baka da itikafi. An gane wannan? Ya ƴan uwa, wa'annan abubuwa guda shida su ne abubuwan da ake riƙewa a saka mutane a ma'auni na addini domin a gani shin za su iya tsallakewa ko ba za su iya tsallakewa ba. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ban addinin ƴan da'awan Qur'ani zalla daban, addinin musulunci daban, addinin ƴan Shi'a daban.
Dan sako ne da gyara da nake so in yi. Na ga wawaye sun fara yawo da shi. Akwai wani karatu da Ta'alim Online ta saka ni wanda ban san shi ba ko na kuma fa sai da dakta ya gyara karatun.
Allah ya masa rahama.
Wallahi Allah ya masa rahama. A wajen karatun sai baka yi jami'a aji ɗaya ba, baka san musalahul hadis ba, in zauna aji ɗaya, aji biyu, digiri har aji huɗu ana koyar da ni ulumul sunna, kai tsammanin ban san kutubu sitta akan siha akan sunan ba? Kai a tunaninka kana ganin wannan dai kama hankali?
Sababul lisan.
To amma wannan ma wai kuma malamin sunna dan bid'a bai kama wannan wai malamin sunna ne saboda dabbanci sunna. Dan Allah bai magana kan abun nan wannan shegiyar bakar hasada muguwa da take yawo a cikin zuciyarku, to sai dai ku ci kanku. Ni dai ga sako guda ɗaya ya kamata ku sani, kaf malaman ƙasar nan ba da mai gida, mai gida na ɗaya ne, Allah ya masa rasuwa. Saboda haka baka da damar da zaka bani umarni, kuma ba zan ɗauki saikula daga wajenka ba. Saƙon da dai kai maka kenan. Yawa, ka ji wannan da babban baki. Yawa, saboda haka duk wani malamin sunnan da kansa yake gigiwa, ba za ka yi gigiwa kai na ba ne, baka da abun faɗa a kaina, baka koyar da ni ba. In kuma ka yi mata ne, ka fito ka zo ka faɗa me ka koya min, ka faɗa. Yawa, ka faɗa, ka faɗa. Yawa, saboda haka malami na ɗaya ne wanda nake alfahari da shi a matsayin ubangida, malami a wajena. Allah madaukakin sarki ko baya izala, in dai ahal, in dai dan bid'a ya taba shi, wallahi sai na bi shi na kare masa mutuncinsa. Akan haka nake. To kar ka zo ka rabe malaman ƙasan nan, ina mutunta kowa, amma kar ka ce da ka mun shiga hawan kawara, ka tsaya matsayinka dan a ciki shikenan, case close. Amma me da Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya.
Allah ya tsare mu.
Shine abin da manzo Allah ya faɗa ai cikin tsarin da yake nema wa uzbika min da ya kawo magana yake cewa ina neman tsari daga mummunan makwabci da sauransu.